Ashe a mafarki ne tana kira na. Ina can ina baccin asara. Wai har da kuɗi na ga tana miƙo mini fa.
Mun gode wa Allah. Jikin nata cikin ƙanƙanin lokaci ya sauya yadda ma ba mu yi tunani ba. Ba wani damuwa insha Allah, ku kwantar da hankalinku. Gaskiya Asad, na yi maka farin ciki kuma na maka mana a matsayin samun ka da Mulla a matsayin matar da zaka aura. A wannan zamanin da muke, irin macen da namiji zai samu a matsayin matar da zai aura, in ya samu kalar ka da Milla, to ya yi sa'a, ya gode wa Allah. Domin middin ka same ta ta zama uwa ga 'ya'yanka, babu shakka ka yi babban nasara a cikin rayuwarka.
Waye? Wai waye ne?
Wai waye ne? Ba za ku bari.
Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar
Ko da yake ma bari in tsaya ka ƙara ke zagin da kake yi a kaina.
Allah ya wuci zuci.
Dan larfa mutane baki da wani bakin ka a wurin. Daga an yi magana ka iya ba mutane haƙuri akan laifin da ba dainawa za ka yi ba. Shi yasa na tsaya ka ƙara ke tanadin da kake a kaina, don duk zagin da kake yi ina jin shi a kunnena.
Wallahi ba da kai nake yi ba. Da wasu nake masu damun mutane da bara. Shi yasa.
Da kake korar su, kai kake ba su sadakan ko iya yin tsiyarka ne da idan baka yi ba baka ji daɗi ba? To ni ba gumma masu ba da kake koran su, su gumma su ai suna ma fita rana su je su nema. Kai fa baka da aikin yi sai zama a nan wuraren kana bacci.
To ai iyayenka ne ma suka ɗaure min gindi. Har suka zo da ni anan. To me ma laifi ne don ma na yi bacci ma?
Ai kamata yi ka ɗaga muryanka na ji da kyau, don na tabbatar ba lazumi kake yi ba, balle in ce zagi na kawai kake yi shine kake ƙasa da muryanka. Ɗaga murya kawai za ka yi don na tabbatar zagi na kake yi.
Ga mutane na can sun fara. A'a, wai Ahmad da mai gadi yaushe za su zauna inuwa ɗaya ne? Kai!
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba. To idan
Aikin banza kawai da wofi. Idan kai wasa wallahi sai na sa an baka red card a gidan nan.
Kai?
Kul kakka kuskura, dan maganan ma da za ka yi shine zai ƙara ɓata min rai, kuma ka san raina ya ɓaci bani da kyau.
Cikar burina, cikar burina.
Sannu mama, ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah, ga ma jikin yayi ƙarfi daga gani fiye da yadda muke tunani. Dama muna tunanin yau da yamma insha Allah ko goma da sassafe ko gobe da sassafe za mu sallame ku saboda jikin yayi ƙarfi sosai. To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi mama. Allah ya sa ƙarshen wahala kenan.
Amin ya Allah.
Alhamdulillah. To dan Allah Kadimulla, kadda ya manta da saƙona saboda na san abubuwan ne da yawa.
Kar ka damu. Ko ta manta ni zan tunatar da ita ma.
Shikenan, ka ce ma ashe ka samu yar kore da zaka dinga jin labarai kala-kala. Ai wannan fa'izan.
Ban gane ina maganar nan take da dosa ba.
Kaga, kar ka fassara magana ta ta wata sigar daban. Abin da nake nufi shine ka samu mai ƙara min ƙarfin gwiwa akan isar da saƙonka. Insha Allahu saƙonka da isa inda ya kamata a ce ya je.
Ko da a ce ba a sa ni cikin maganan ba, na san abin da yake nufi. Kar abin ya ɗauki lokaci.
Wato shaf shaf kenan.
Yauwa 'yar gari, shi nake nufi dan Allah ni dai a taimaka a yi min wannan alfarmas.
Kar ka damu, insha Allahu za ka je da yanda ake ciki. Kai dai kawai abin da nake so ƙara kula da shi shine ga amanan mamanmu nan ka ƙara kula mana da ita. Amma insha Allahu baka da wani matsala akan maganar saƙonka.
Baki da matsala da hakan, ke dai kawai mu ci gaba da yi mata addu'ar Allah Ubangiji ya tada kafaɗanta. Domin koda da aikin namu sai da taimakon Allah ne shine za ta tashi.
Haka ne likita. To mu za mu wuce. Allah Ubangiji ya ƙara marasa lafiya lafiya.
Likita muna godiya.
Amin, na gode da ziyartar ku, dan na san dama wannan kun saba aikin ku ne.
Za ka fara ko?
Shikenan to ni na yi nan.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo sabo ba. To idan ma
Yanzu kai Ahmad ka gagara jituwa da wannan mai gadin? Yaushe za ku zauna inuwa ɗaya da shi ne?
Wallahi am gaba ɗayan shi yana da cika ciki ne, kwata-kwata bai yi ba.
To ya za ka yi sai haƙuri, amma ai ka gagara fahimtarsa ne, yana da daɗin mu'amala.
Kayya, ammi banda wannan ɗan renin wayan.
Ina ganin dai ba ta rasa nasaba da rashin haɗuwar jini da ba ku yi ba.
Haka ne ammi, ga saƙon nan an so miki.
Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi. Cikar burina, cikar burina.
Ammi. Wani yasa da yawan masu ɗinki 'yan yawa ne?
Ka ce shi ma dai ka je kun yi abin ne a shago.
A'a, kawai dai da nake karɓa ne na ga suna dragging da masu ansan ɗinki, bai gama musu ba.
A'a. To ni na yi sa'a kenan da ba ma 'yar haka da su ko?
Samari ɗin, ai wuri warge yake samu, su yi su gani in ban yayyaga musu ba wallahi.
Ahmad, irin wannan zuciya haka? To ya kamata dai ka riƙa shan ruwan sanyi. Ni ban ma san inda ka gado wannan zuciya taka ba. A'a.
Ammi, kamar na san kiss ɗin nan nawa waje ne ma?
Na'am.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo sabo
Yarinyar tana da kirki. Haɗuwar mu kenan na farko, amma na gane haka.
Ai ita Umma haka take, in kai mu'amala sau ɗaya da ita sai ka so ka ƙara yi.
Allah sa mu yi koyi da halinta.
Amin ya Allah. Kuna so ku zama irin ta?
Yi Umma.
Abu na farko shine Kar ku sake ku kwana da kowa a ranku, kuma ku riƙe Allah da manzansa. Ku riƙe abin da Allah ya ce a yi, ku bar abin da Allah ya ce a bari. Ku riƙe Alkur'ani, ku riƙe addini. To sai ku ko ba ku kai ta ba, za ku kamanta ta, kuma za a yabe ku. Allah ya muku albarka. Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
To, Allah Ubangiji ya ba mu ikon koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Amin summa.
Amin ya Allah. Wai ina Rumaisa, ban ganta ba.
Eh, ta ce min bari ta ɗan fita, yanzu za ta dawo.
To.
Asad, na ce ma ka zo gida ba ka zo gida ba. To, amma Allah ya sa rashin zuwan ka bai da nasaba da irin tsoron da na gani ranar a asibiti a reception.
Ko kaɗan, tsoron ba shi da nasaba da haka. Kawai dai ni na sha mamakin ganin ku ne a cikin asibitin nan.
To me ya hana ka zuwa gidanmu bayan kuma na gaya maka cewa Abba yana neman ka?
Dalilin shine rashin lafiyar mama. Kin gani ma kaina ban sani ba sai da na je gida na tarar da haka. Shine dalilin tsoron da kika gani a ranar da kika gani.
Haka ne, na amshi uzurinka. Amma dai gaskiya ya kamata a ce ka zo gida. Kuma dan sanar da su Abba akan su zo su duba jikin mahaifiyarka.
A'a, ba su kawai ba sai sun zo ba. Saboda likita ma kina ji ai yana cewa jikin nata yayi sauƙi kuma za a sallame mu.
Ban gane ba Asad, ko ba ka so su zo su duba mamanka ne?
A'a, ba haka ba ne.
To menene?
Kin ga ya kamata a ce kun je gida, kar a zo a neme ku a gida.
Ba damuwa. Shikenan.
Ya haƙuri Fa'iza, na san mun ɓata miki rai ko?
Dama yanzu nake shirin na baku ko minti ɗaya ne, tun ga na ga surutun naku ba mai ƙarewa ba.
Allah ya wuci zuciyarki, mu je to.
Gaskiya ka yi sa'an dangi, domin dukkan ƙannunka suna da hali mai kyau. Allah dai ya ƙara wa mama lafiya.
Amin.
Amin, na gode, na gode da ziyaran ku.
Anti, wallahi Abba ne gashi nan ƙaraso.
Iko Allah. Me ya kashi asibiti?
Ke mu watse, mu dake, mu dake, mu dake. Sannu Abba.
Fa'iza, kuma kun zo asibitin ne?
Wallahi mun zo dubiya.
Alhamdulillah.
Me yake faruwa ne na ga daga tambayan ki ɗin ina ne na ga yanayin ki ya sauya?
Ba komai, maganar da kai ne ta tuna mun cewa na ɗora abu a kicin yana ƙoƙarin ƙonewa.
To amma ai nan na ga ɗakin Abba kika nufa ba kicin ba.
Eh, zan ajiye ki ɗin ne sai in shiga kicin.
Hai Umma, ko dai kin ɗin ɗayan ɗakin can ne?
Ba shi ba ne. Kuma kar in sake jin ka faɗi irin wannan magana a bakinka. Idan kuma ka sake, wallahi sai na saɓa maka.
A'a. Wai me ke faruwa ne na ga duk yanayin amma ya canza ne? To Allah dai ya sa lafiya.
Ina ita Asiyan take?
Asiya shi ma tun jiya an sallame su.
To, amma shine ni ban sani ba. To dama na zo ziyara ne asibitin. In duba ta kuma daga nan irin bayan Allah da aka saba taimaka musu. Ina son ku rinka ziyartar asibiti kuma a rinka taimaka mu duk wanda a gani bai da lafiya, musamman marasa ƙarfi. Ku ɗauki wannan ɗabi'a. Allah shi albarka.
Yawa Abba. Abba, ga Asad ɗin. Shi ne wanda ya bani sarƙar nan kwanaki wanda na nuna maka.
Masha Allah. To.
Ai shi ne ya bani ita ya kawo.
Ya Allah sarki abokina, ka zo da dai gaban da ya kasance cewa na samu yara, wallahi ina da yara, kaga yaran ma na aike su yanzu ga.
Dan Allah ko dan waldan nan ka ɗauke ni kai ko ƙarafuna ne zan iya ɗauka, dan Allah ka ɗauke ni aiki a gurin nan.
Ya riga da ya wuce lokaci, sai dai ga wannan dai ka dan samu dai abin nan.
Na gode, na gode.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yini Alhaji?
Lafiya ƙalau.
Na aiki Alhaji. Sana Alhaji. Dan barka dai.
Abin da yasa na zo wurinka, na sadu da mai gidan nan.
Kuma ya gaya man cewa kai ne dillalin da kake kula da gidajensa ko kuma ƙaddarorinsa ko?
Haka yake. Haka yake.
To ya abin yake?
Gaskiya abun kamar yadda ya gaya maka gaskiya ne. Duka wani gidajen shi da wani ƙaddarar shi duka lallai yana hannuna. So dama na so da ina kulle shago ne sai in zo in neme ka. Sai Allah ya saka ka.
Shikenan. Amma da Allah sai ka yi haƙuri a bayan daga nan zuwa gobe ko kuma daga nan zuwa yamma insha Allah, dan ina da wani uzuri nake so in je in kammala. In na gama zan dawo.
Allah sarki. Anu Alhaji, kar ka damu insha Allah wannan gida ka sa rai kawai ka mallake shi insha Allah. Wan Allah ya yarda.
Babu damuwa.
Insha Allah.
Dama dai na so in tabbatar da gaskiyar magana ne tunda a hannunka yake, ka tabbatar da cewa an ajiye shi, na kuma shirya zan saya zan biya.
Ba haba Alhaji.
Kar a sake magana da wani.
Haba Alhaji, kar ka damu, ba wani damuwa insha Allah.
To sai na dawo, sai ka ji daga gare ni.
Na gode, sai an jima.
Salamu alaikum. Dan saurayi. Ko za ka tsaya mu yi magana da kai? Kai ne Asad ko?
Eh, ni ne baba. Allah ya sa dai ba laifi ne na yi ba ko?
To alhamdulillah, ko ɗaya ba wani laifin da kai. Maganar da za mu yi da kai ne tana da matuƙar muhimmanci, kuma zai yi kyau a ce ka shigo ne cikin mota mun yi ta a zaune, ya fi a ce kana waje ina ciki. Ka ji ko?
Ok to, shikenan ba matsala.
To, yawwa. Yanzu dai kana da namba na, ina da namban ka. Duk lokacin da kake da wata buƙata ko wani kuɗi ko wani abu, to ka kira ni. A shirye nake da in biya maka buƙatanka. Ni ma idan ina da wata buƙata a gare ka, to ko da wani lokaci ka shirya cewa zan iya kiranka don in buƙace ka. Ka gane ko? Yanzu ka ga wannan jaka. Kuɗi ne a ciki. Duk abin da yake ciki naka ne, na baka. Ka je ka sai kayan karatunka da waɗansu buƙace-buƙacenka na yau da kullum da 'yan sutura da za ka sa.
Na gode Alhaji, na gode.
Kar ka damu. Wannan ma in dai har za ka kiyaye kuma ka bi ƙa'idojin abin da na ce maka, ka ci gaba da biya man buƙata, to irin wannan abin da ba kai ma kai za ka rinƙa ba wasu.
Gaskiya idan na ce maka wannan wayan naka za ta yi daraja, na yi maka ƙarya.
Me yasa kai ne ka ce mun fa idan zan sayar da wayar nan zan samu kuɗin biyan kuɗin makaranta har da na handout?
Wannan kuma wani karatu ne daban wanda yake na riga na faɗa maka shi. Maganan da ne maka yanzu ita ce magana, ba wai maganan baya ba. Wancan an riga an yi shi ya wuce. Yanzu ina so mu yi mai yiwa da Allah, lokaci yana tafiya, zan je in yi sallah.
Na gane, amma yanzu don Allah ko cash ba zan iya samu ba saboda kar karatu na ya tsaya.
Me yasa a koda yaushe wai mutum ka gaya mashi gaskiya ba zai yarda da gaskiyar da ka faɗa mashi ba? Eh, kai kana ji, wannan wayan ta yi maka ka saida mun haka, saboda ni yanzu ma ban da kuɗi cash, transfer zan maka amma sai bayan mangariba. Ka yadda ko baka yadda ba?
To bari in shiga ma dai mu yi magana. Ka gane ko in magana ne maka ka yi ma zafi ka yi haƙuri.
Yanzu zan je in dawo bayan magariba in ka dawo.
To malam, ai shi kasuwanci dan haƙuri ne, ba wani magana da ta min zafi, kai nake so dai ka fahimta.
Ok, to ba damuwa Alhaji, na gode.
Shikenan.
Alhaji, wannan ka kawo mana cikin tafiyar namu wanda ba mu san da shi ba?
Eh, ya nuna sha'awansa, kuma sannan na fahimci yana cikin matsanancin talauci, yana da buƙatar a taimake shi.
Ina fatan ka karanta mashi dokokinmu da tsare-tsaren namu.
Na yi mashi bayanin komai da komai, kuma ya amince.
To, ya yi kyau, ya yi kyau.
To.
Yanzu za mu fara abin da muka saba. Yawwa, zuwa yanzu ka zaɓa mana wanda za a ba wa jinin nasa?
Na riga na zaɓa. Na ba da yaro na Awwal domin shi ne yaron da na fi so a cikin gidana. Na ba da jininsa.
To, ya yi kyau, ya yi kyau. Ya yi kyau. To, bari mu gani. Leƙo ka gani. Shi ne wannan? Wannan ne?
Shi ne, shi ne.
To.
Na ba da jininsa.
Za mu shanye jininsa kafin ka ƙarasa gida. Za ka tarar da gawansa ko kuma ka tarar da ba shi da lafiya.
Ya kaman ka tsorata, ni kaina da ka gani a nan, sai da na kawo wanda na fi so, babban wanmu, aka cinye shi kuma muka sha jininsa.
To ko ni nan da kake gani na, sai da na ba da ƙanina sannan nake zaune a wurin, sai da muka sha jinin shi a nan gurin.
Yawwa, kai kuma yaro, faɗi buƙatarka.
Ya Allah ka yafe mu, ba zan sake aikata haka ba. Bari in ɗauko jakan nan ma kawai in ƙona ta.
Kai ne dama?
Eh, ni ne, ni ne.
Amma me yasa baka neme ni ba a wancan lokacin?
Abba, wa me yake faruwa ne? Dama kun san juna da kai da Asad ne?
To, ni ma wallahi na kasa gane me yake faruwa.
Wato kun gane ku? Na taɓa sanin shi a wancan lokacin. Kuma na san shi ne a wajen taimako da nake kaiwa. Kuma na ce ya neme ni tun a wancan lokacin. Bai neme ni ban gan shi ba sai yanzu. Wannan shine dalilin tambayar da nake masa.
Eh, wallahi lokacin wani uzuri ne ya hana ni in neme ka.
To yanzu saƙon da na baka da Milla ta gaya maka ya iso gare ka?
Wani saƙo kenan?
Da na sanar da kai Abba cewa yana son ya ganka mana.
Eh, ya iso gare ni.
To shikenan na ji. Ina jiran ka, amma ka tabbatar da ka zo. Ka ji ko?
Zan yi ƙoƙarin haka insha Allah.
Kada ka sake kai mai irin na wancan lokacin. Ka tabbatar da ka zo domin zan zauna ina jiran ka. Ka ji abin da na gaya maka? Ko kuma ku wuce ku tafi gida. Ni zan shiga in yi dubiya.
To shikenan Abba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan ba za ki damu ba, ina so in taimaka miki.
Baka san ni ba, amma kake ƙoƙarin taimaka min.
Ina da yaƙinin kina jin zafi da raɗaɗin wani abu mai mahimmanci a tare da ki. Ko da ke aljana ce, na san kina buƙatan taimako. Ina so in taimaka miki domin na samu ladanki. Sunana Abubakar, amma ana kirana da Sadiq.
Allah ya tsine maka Sadiq. Ka cuce ni. Allah ya wadar da halinka. Na tsine ka. Tsinanne asararre wanda bai san darajar kansa ba. Zan ci gaba da tsine maka har ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. Lantana is a lady who is always seeking for education. Bawasa Creative Studio presenting to you another sensible, sympathetic, and educative movie, Makahon Ruhi.
Na ɗauka cewa za ku iya kare haƙƙin ɗan adam.
Wai baka tunanin jami'an tsaro za su iya ganin ku? Kar ku manta fa neman ku suke ta kowace hanya.
Ba umma, bacin kura ta lafiya ma, ko yaƙi ne a ƙofar gidan, ina sai mun fita.
Wallahi ke dai sai da ya biyo ni. Da ƙyar na samu na rabu da shi.
Komai daren daɗewa, gaskiya za ta yi halinta. Insha Allah.
Makahon Ruhi.
Wace menene yasa ba kya jin magana ne?
Me yasa baka da afuwa ne akan laifin da bawa ya aikata maka? Kar ka kuskura ka dawo cikin gidan nan ba da yarinyar nan ba.
Gaskiya malam bai kyauta ba.
Sai da kika faɗa masa wani abu kenan dangane da rigimar su?
Ina ganin ya kamata ki ƙyale ta. Ta gaya min abin da ta sani tsakaninta da Sadiq.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makahon Ruhi. There is a young man who is merciless and spoiled brat while he's crazy about Lantana.
Wai me zai hana ba za mu ƙara shiga cikin unguwar nan ba?
Da akwai dalilin da yasa na ce ba na so mu shiga ciki.
Allah sarki Abubakar.
Story and screenplay Najib Marubuci. Produced Honorable Hamis M. Bawasa. Assistant Director Haruna Gidaje. And directed by the Zilo Director Jamil Nafsi.
Zan yi nisa da ke domin in sama ma gangan jikina lafiya.
Da na so ka kamar yadda ka faɗi, yanzu kuma na ƙi.
Saboda me?
Saboda zuciyata ba ta son ka.
Ƙarya kike.
Makahon Ruhi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Ina masu fama da yawan ciwon kai gefe ɗaya, ka dinga jin kanka kamar an ɗaura maka wani abu a kanka.
Ko ciwon ƙirji, mutum ya ji kamar an ɗaura mai abu a ƙirjin shi, ko mutum ya ji kamar ana tsira mai allura, ko ciwon baya daidai Kwankwaso, ka ji kamar kwankwason ka zai fita ba tare da kayi aikin komai ba.
Ko kuma mutum ya ji tafin ƙafansa yana masa ciwo kamar yana garwashin wuta, ko kuma ya ji tafin ƙafansa kamar ana tsikara masa allura a ƙarƙashin ƙafansa, ko kuma kamar ana ƙwanƙwasa tafin ƙafansa.
Sannan kuma kamar waɗanda suke mafarkin ban tsoro.
Misali mafarkin ruwa, mafarkin shanu, mafarkin matattu, mafarkin mahaukaci ko mahaukata da kuma sauransu.
Sai ka ganka a daji kana gudu kai kaɗai, ko kuma wani dabba na biye da kai, daidai lokacin da za ta kama ka sai ka ga ka tashi daga bacci.
Sai masu matsala na faɗuwan gaba ko yawan mantuwa ko yawan tunani, sai kuma masu matsala na waswasi.
Ko mace ta dinga yawaita ganin namiji yana saduwa da ita ko budurwa. Idan matan aure ne zai iya zuwa mata da siffofi daban-daban. Za ta iya ganin siffan ya zo mata ko siffan mijinta ko kuma wani siffan da take jin kunya ko kuma wani siffa daban can wanda bata sani ba.
Haka ma 'yan mata idan suna fama da irin wannan mafarkin shine yakan jawo rashin samun mijin aure. Gashi akwai samari ko kuma babu, amma auren ya yi wahala.
Sai kuma matsalan ƙananan yara, za ka ga wani lokaci an haifi yaro ya kai munzulin ya tafiya ko ya rarrafe ko ya zauna, amma duka babu wanda yake yi daga ciki, shi ma muna maganin shi.
Idan mutum yana fama da irin wannan matsalar, wani lokacin ba a fahimta, ba a ganewa. To akwai gwajin da muke yi na minti 2. Idan mutum yana da wannan matsalar za mu ce yana da shi, in ba shi da shi za mu ce ba shi da shi.
To yanzu malam, misali in mutum yana neman inda zai same ka, ya za a yi kenan?
Gaskiya ne fa, saboda mun sha wahala kafin mu gano nan wurin.
To wannan mai sauƙi ne. Zai iya tuntuɓa na a lambobin wayana kamar haka. Sannan ina zaune ne a nan unguwar Ma'azu, layin Primary School, layin Royal Signboard. Yanzu ga maganin kamar yadda na muku bayani. Ubangiji Allah ya ba da lafiya. Allah ya sauwaƙe.
Kan cutar Allah ya ba shi mun gaba hali ne ba yawan faduwar gaba babbar cuta yawan fushi da al'umma bai dace ba wasu wasi.
Ashe zafin nema ba shi ke kawo samu ba, to idan ma ka samu albarkar tana a gurin Rabba. Nema halali ɗan uwa, guje mashari dan ba alkhairi ne ba. Zuciya in ta kama da su mallakan lamarin shi ne jin daɗi.